نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Lahadi ne da ya daidai da daren 2 ga watan Rabi'in Thani, hijira na da shekara 1435, daidai da 1 ga watan Februari shekara ta 2014. Wannan shine kasan na 308 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Al'imamu Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, mun kammala karatun kitabun zaka, wanda babin ko kuma kitabun zaka yana daga cikin karatuttukan da ya ta samun matsaloli saboda ya haɗo da damuna, watan azumi da kuma matsalolin rashin samun dama halarta. Shi yasa yana daga cikin karatu mafi daɗewa da ya riƙe mana allo ƙwarai da gaske. To amma alhamdulillahi mun kammala shi lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabul hajji, babu wujubil hajji wa fadlihi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan matattarar al Bukhari zai tattaro mana ayoyi da hadisai da maganganun malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa, domin ya bayyana mana hukunce-hukuncen aikin hajji. Kullum kamar yadda nake faɗi, kalmar kitab daga kataba yaktubu kitaban fahuwa maktubun, ma'ana matattara, tarawa. To amma abin da take nufi a galibin abin da mutane suka fi sani da alkitab shine littafi, wato al-ma'ahud. To amma in ka ji kalmar alkitab a cikin karatuttuka irin haka, to tana komawa ne ta ɗauki ma'ana ta lugha, ba ma'ana ta istilahi ba. Domin in ka dubi littafin Bukhari, shi kanshi littafi ne. To kuma a cikin shi sai ka ji an ce littafi, to sai ka gaza fahimta, to yaya kuma littafi a cikin littafi? To littafi na Sahihul Bukhari a matsayin littafi ne da ma'anar da aka saba. Amma kitab da zai ce kitabul hajji, abin da yake nufi matattara wadda ta bayani akan aikin hajji. Ibn Hajarin al-Asqalani, bayan da ya kawo waɗannan tattaunawa da aya da al-Imam al-Bukhari ya kawo, wa qaulillahi walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Bayan da ya kawo wannan ainihin ayar, sai yake cewa kazali Abi Dharr, daga cikin almajiran da suka ruwaito wannan littafi na Sahih Bukhari daga Imam al-Bukhari, haka ya zo a cikin riwaya al-Imamu Abu Dharr, rawi ne wanda ya ruwaito wannan littafi na Sahih Bukhari. Wasa li ghairihi al-basmala wa bab. Amma waɗansu waɗanda ba al'imamu Abu Dharri ba daga cikin almajiran da suka ruwaito wannan littafi ta hanyar Bukhari, to su ainihin babu bismillahir rahmanir rahim, kuma babu wannan babu wujubi ɗin, sai dai kawai wujubil hajji wa fadlihi. Don haka kawai abin da yake a cikin waɗancan riwayoyi nasu shine kitabul hajji, wujubul hajji wa fadluhu, babu bismillahir rahmanir rahim, babu kuma bab. Wali ba'dihim qawluhu wa qawlillahi, wa fi riwayat al-asili ko al-usaili kitabul manasik. Yace a cikin riwayar waɗansu kuma da suka yi wannan riwaya ta littafin Bukhari.
Wato inda yake cewa ainihin wa qaulillahi, an gane? Wa qaulillahi, an fahimta? To wajen wa qaulillahi ɗin nan sai zama wa qaulullahi, ma'ana a nan mun karanta ne ma'atufi ne. Babu wujubil hajji wa fadlihi, babu wujubul hajji, babu wujubil hajji wa fadlihi wa qaulillahi. To a cikin wasu riwayoyi kuma wa qaulullahi, sai zama wawun din na isti'nafi ne kenan, sabuwar magana ce. Zan zo zan dawo kan wannan mas'ala, zan tattauna ta insha Allah. Amma a cikin riwayar al-Usaili shi ko sai zo kitabul manasik, matattarar da ke bayani dangane da ibadojin aikin hajji. Ma'ana an ce kitabul Hajj kai tsaye matattara da ke bayanin hajji, wannan kuma manasik ibadoji na aikin hajji, kusan ma'ana ɗaya ne. وقدم المصنف الحج على الصيام لمناسبة لطيفة تقدم ذكرها في المقدمة، ورتبه على مقاصد مناسبة. Ibn Hajirin ya gabatar da bayani akan aikin hajji, sannan sai biyo baya da azumi. Kun ga daga zakka sai ga ainihin hukuncin aikin hajji, to sannan daga baya zai shiga azumi, wanda ya kamata da ya gabatar da azumi sannan sai ya gabatar da aikin hajji. Sai Malam ya ce saboda wata munasaba wadda yake ya ambace ta, wato wata hikima ce wadda ya ambace ta a can muƙaddimar. A yi mini haƙuri, wallahi ba zan iya tuna ta ba, ina fata an gane, kuma ban koma in sake nazarinta wannan hikimar da ya faɗi ba. Sai dai insha Allahu ta'ala in mun zo karatu na gaba a gobe zan tattauna mana wannan hikimar insha Allahu. To sannan da ya tashi tsara wannan littafin na abin na matattarar ta aikin hajji, sai ya biya rattaba shi a gwargwadon yadda ake yin aikin hajji din. Ma'ana sai ya dubi a ibadojin hajji mai ake farawa da shi, sannan sai me, sannan sai me. A haka ya kwararo waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Fa ba da bima ya ta'allaqu bil mawaqit, sai Imam al-Bukhari sai fara magana dangane da miƙatoci. A ina ne ake tsayawa domin a ɗauki harama ta aikin hajji? Miƙat al-makani kenan. Miƙati nau'i biyu ne a aikin hajji. Akwai miƙati wato wurin ɗaukan harama, akwai miƙati lokaci. Ba daga ko'ina ake ɗaukan harama aikin hajji ba, akwai wasu wurare na musamman ga duk wanda ya zo zai shiga Makka. To daga nahiyar da ka bullo za ka shige ta, akwai inda ake fatan ka saurara a wannan wurin ka ɗauki harama. Sannan ba koyaushe ne ake ɗaukan harama aikin hajji ba, akwai watanni da ake ɗaukan harama aikin hajji, za mu zo mu magana su. Thumma bidukhuli Makka, sannan sai Imam Bukhari ya kawo yaya ladubba, waɗanne dokoki ake so ka cika su kafin ka shiga ainihin Makka, wa ma ma'aha, da kuma abubuwan da za su biyo baya na hukunce-hukuncen shiga Makka. Thumma bi sifatil Hajj, sannan sai biyo baya da kwatanta yaya ake aikin hajji. Thumma bi ahkamil umra, sannan sai biyo baya da bayyana hukunce-hukuncen umara. Thumma bi muharramatil ihram, sannan mutumin da ya riga ya shiga harama ta aikin hajji, waɗanne abubuwa ne suka haramta a kan shi. Thumma bi fadlil Madina, sannan Imam al-Bukhari ya biyo baya da bayyana falalar Madina. Wa munasabati hadha tartib ghair khafiyya ala al-fitan fatin, ma'ana in dai kana da basira to yadda ya jero ɗin nan ba abu ne wanda zai ɓoyi gare ka ba. Wato ya yi ƙoƙarin kwatanta maka aikin hajji ne a bisa gaɓoɓin da yake faruwa. Kamar misali mutum ya tashi karantar da kai sallah, sai ya fara da kabbara harama, sannan ɗora hannu a ƙirji, sannan karanta du'a'ul istiftahi, sannan ta'awuzi, basmala, Fatiha, sura, kabbara, ɗaga hannu, ruku'u, addu'o'in ruku'u ko zikirorin ruku'i, ɗagowa. Misali, kun ga abin ba a ɓoye yake ba, wato yana kwatanta maka sallan ne yadda take, ba wai zo ya fara maka da bayanin Akan abin da ya shafi ruku'u, sannan ya tafi bayani dangane da tahiya, sannan ya dawo dangane da kabbara harama. A'a, sai ya biyo maka abin ɗaya bayan ɗaya. To ba abu ne wanda yake ɓoyayye ba, a sarari yake. Menene hajji? Malam ya ce wa aslul hajji fil lugha alqasd. A larabcin aka ce hajji ana nufin nufi kawai, nufi. Ina fata an gane. Ka nufi wani wuri kawai sai a ce hajja, ya nufi wani wuri. Wa qala al-Khalil, amma al-Imamu Khalil, babban malami ƙwararre a cikin harshen Larabci, cewa ya kasaratul qasdi ila mu'azzam, yawan ainihin wato zuwa wurin wani abu wanda ake girmamawa. Wato duk wani abu wanda ya zama abin girmamawa ne, to yawan nufin shi da ziyara shi ake nufi asalin hajji da Larabci. Wafi shar'i, amma a cikin shari'ar Musulunci, alqasdu ila albaitil haram, mutum ya nufi ɗaki mai alfarma, bi a'malin makhsusa, da wasu ayyuka keɓantattu, wa huwa bi fatihil muhmala wa kasriha lughatan. Malam ya ce kun ji aikin hajji ko? Kun ji abin da ake nufi da aikin hajji shine ka nufi ɗakin Allah da nufin wasu ibadoji na musamman. To sai a kira wannan ibadoji na musamman, in an yi su da nufin hajji sun zama hajji, in an yi su da nufin umara da gwargwado ne. Ko kun fahimta? To amma da yake muna magana ta'arifin hajji ne a istilahi na shari'a, to nufin ɗakin Allah da nufin ibadoji na musamman waɗanda su ne ibadojin hajji ɗin. Kana iya cewa hajju, kana kuma iya cewa hijju. Malam ya ce duk waɗannan guda biyun daidai ne, sun tabbata a harshen Larabci. Naƙalar Tabari, amma al'imamu Tabari, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, ya ba da labarin cewa annal kasara lughatu ahlin Najdin, lughatu ahli Najdin. In ka ji an ce hijju an yi kasara hasaɓe ɗin, to lugan mutanen Najad ce. Wato Najad ita ce kamar ka ce can gabashin Saudiya, tun daga abin da ya kama wajejen su Riyadh da sauransu a yanzu. An fahimta? Amma ba nan yake nufi ba. Abin da yake nufi da Najad gaskiya shine Najad ta ɓangaren Iraki. Kana sauka daga wannan gangara ta ƙasashen Yaman, to shikenan wannan tudu da zaka hau su ne har ƙasashen Iraki, to su ake kira Najad. Wannan shine gaskiya. To aka ce mutanen wannan yanki na ɓangaren Iraki da makamantansu su ne suke cewa hijju, hijju. Ina fata an gane. Wal fatah, ita kuma fataha li ghairihim, ga wasu waɗanda su ba ahlu Najdin ɗin ba. Jama'a kun fahimta? Kenan malamin ya daidaita a dunkule cewa Larabawa suna iya cewa hajju, suna iya cewa hijju, amma sai kuma ya ɗauko cewa amma Larabawan nahiya kaza suke cewa hijju, Larabawan nahiya kaza kuma su suke cewa ainihin hajju. Wa naqala an Husayn al-Ju'fi anna al-fatha al-ism wal kasr al-masdar. Sannan al-Imamu at-Tabari ya ba da labarin cewa wani malami mai suna Malam Husayn al-Ju'fi ya ba da labarin cewa in aka ce alhajju to sunan kenan aikin hajji, wal masdar, masdarin kuma shi ake wa kasara. Hajja ya hujju hijjan ko hijjatan, ya zama masdari kenan. Wa an ghairihi aksuhu, wani malamin shi kuma ya akasanta haka cewa masdarin shi ake wa fataha a ce hajju, ismin kuma shi ake wa kasara a ce hijju. Jama'a kun fahimci wannan? Wannan duk tattaunawa ce ta masu Larabci a takaicen takaitawa, wanda duk ka faɗi insha Allahu ta'ala daidai ne. Za ka iya cewa hajju saboda Alƙur'ani ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Sannan kuma Ƙur'ani ya ce me? Walillahi ala nasi hijjul baiti. Don haka duk daidai ne. Wannan tattaunawa ce ta masana harshen Larabci kadai. Wa wujubul hajji ma'lumun min ad-din bid-darura. Aikin hajji wajibi ne, shari'ar Musulunci ta tabbatar da wajabcin shi, kuma duk musulmi sun haɗu akan cewa ba makawa ba saɓani aikin hajji wajibi ne. Wa ajma'u, sannan malaman musulmi sun haɗu ala annahu la yatakarrar illa li'aridin kan nazar, cewa aikin hajji ba abin da zai sa mutum ya yi Sannan ya sake maimaitawa, ya sake maimaitawa a matsayin cewa dole sai in bakance ya ɗauka wa kanshi. Amma in dai kai so ɗaya, to shi kenan, sauran duk abin da zai biyo baya kuma babu dole. Amma in kai bakance bayan kayi aikin hajji na farilla, ran nan sai wata larura ta same ka, haka siddan sai ka buɗe bakinka ka ce, Allah, idan ka yaye min wannan larura, ni kuma na ɗora wa kaina lallai ilalla zan je in yi aikin hajji. To shikenan, anan hajji ya zama dole a kanka saboda cika bakance. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai dai kamar yadda za mu zo mu samu nan gaba a cikin kitabun nuzur, asali fa bakance shari'ar musulunci ba ta son kai, kyamatar da kai ake kakkai, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Muslim ya ce shi bakance ba abin da ainihin wato yake ƙara maka na biyan bukata, sai dai kawai in kai marowaci ne, to dalilin a kwantali wani abu ne a jikinka. Baka sadaka, baka kyauta, duk waɗannan alherai baka yin su. Ran nan sai kake da wata bukata a wurin Allah, sai kwakwalwarka kawai sai ta nuna maka cewa in kai wa Allah alkawarin idan an biya ka bashin 10,000 nan za ka yi sadaka da 3,000. Shikenan, sai kuma wannan tunani da ya zo maka sai ka gaskata shi, sai ka ce, oh ya Allah, ni ko da za ka taimaka yau a biya ni bashin nan, Allah ni kuma zan yi sadaka 3,000. To wannan alkawari da kai wa Allah ko ba zai sa Allah ya gaggauta biya maka bukata, mai biyan bashi ya biya ka. Amma in ya zama kayi magana daidai da Allah dama zai biya maka bukata ka a yau, to shikenan, kana faɗan haka ba dan ka faɗa ba, dama Allah ya riga ya tabbatar yau ne. To sai Annabi ya ce dama maruwaci ne kai kenan, Allah ya kaddari almajirai su ci wani abu ne. Don haka nazar baya gaggauta komai, amma in ka yi shi kuma to ya zama ibada, dole ne ka cika shi, sai dai in akwai saɓon Allah a ciki. Misali, idan ka ce in buƙatar ka ta biya ka samu kuɗi kaza za ka sha giya kwalba 3, to haramun ne ka cika wannan bakancan. Sannan akwai inda za ka yi bakancan wata ibada, to baya zama dole sai ka je ka cika ta a wannan wurin. Kamar kana Sakkwato sai ka ce kai kuwa in Allah ya biya maka bukata kaza, to sai ka zo Zariya masallacin su Albani ka yi sallah a zahar, sai Allah ya biya maka bukata, ko kuma sai ka yi sallar nafila. To duk masallacin da ka samu a Sakkwato ko kuma duk inda kake ka je ka yi wannan sallar ya isar, ba sai ka taho masallacin su Albani ba. Ina fata an gane. Amma idan zuwa masallacin Ka'aba ko masallacin Annabi ko masallacin Baitul Maqdis kai irin wannan alkawarin, to malamai suka ce iyakacin shi mustahabbi shi ma ka je ka yi a can ɗin. Amma in ba nan kai ba alkawarin, to ko ina ne to halal ne ka tafi ko ina ka yi. Allah ya sa kun bambance. Idan ka ce in Allah ka biya mun bukata kaza zan je masallacin Annabi in yi nafila raka'a 2 sallallahu alaihi wa sallam. To idan Allah ya biya maka wannan bukatar, ba dole bane sai ka je masallacin Annabi, za ka iya tsayawa a masallacin anguwa ku kai wannan sallar ta isar. To amma inda za ka tafi masallacin Annabi to mustahabbi ne, amma ba dolan dole ne sai ka je ba. To amma duk wani masallaci in ba na Ka'aba ko na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko masallacin Qudus ba, idan kai irin wannan alkawarin to za ka iya yin wannan ibada a duk inda ta samu. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Idan kai alkawarin za ka yi wata sadaka ko za ka yanka wata dabba ka yi sadaka da ita a wuri kaza, sai ka zo sai ka bincika sai ka gano cewa wannan alkawari naka ya cika, bukatar ka ta biya. Amma sai ka gano cewa a wannan wuri matsafa suna yanke-yanke, 'yan tsubbu suna sakin dabbobi a wurin suna sadaka da su ga aljanu, to bai halatta kai ka je wannan wurin kai ba, sai ka je ko ina ne sai ka yanka dabbar ta isar. Almakasudu dai samar da abin da ka yi alkawari shine yake da muhimmanci, ba inda ka yi alkawarin ba. Jama'a kuna fahimtar wannan? Annabi Yaqub alaihi salamu ya yi tafiya, sai zuciyar shi ta riya mai cewa kamar ba zai dawo ba.
Halin tafiyar sai wa Allah alkawari, ya Allah, in ka taimake ni ka dawo da ni cikin iyalaina lafiya, ba zan sake cin naman raƙumi ba, na haramta wa kaina naman raƙumi. A cikin dokar da su Annabi Yakubu suke aiki da ita, ya halatta ka haramta wa kanka wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya halatta maka domin ka nemi kusanci da Allah ta hanyar wannan haramtawa, amma a dokarsu ba tamu ba. Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub, Allah ya warkar da shi ya dawo gida lafiya. To yanzu ya haramta wa kanshi cin naman raƙumi, shikenan sai daina cin naman raƙumi. ‘Ya'yan shi suka taso sai suka ga babansu baya cin naman raƙumi, a matsayin naman raƙumi ya haramtu gare shi da haramtawa da ya ɗau alkawari, ba da haramtawa Allah ba. Har suka girma, kunne ya girmi kaka cewa ai su haram ne su ci raƙumi, haram ne su ci raƙumi. Shine har zuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, jikoki da tattaɓa kunna Annabi Yakuba sai suka yi da'awar cewa su haram ne cin naman raƙumi gare su. Sai Allah ya saukar da aya cikin Suratu Ali Imran, ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qablu an tunazzala taura. Duk wani abinci halal ne 'ya'yan Annabi Yakuba su ci, sai dai abin da shi Yakuba ya hana kanshi da kanshi shine ga kanshi yake haram, amma su 'ya'yan shi halal ne su ci. Sai suka yi ƙarya cewa ai karatun ma yana cikin Attaura. Sai Allah ya ce a'a, to ai wannan abin ya faru ne tun kafin a saukar da Attaura. Me ya haɗa Attaura da wannan abu? Ina za a samu wannan karatun a cikin Attaura? Qul fa'tu bit taurati fatluha. Ku zo da Attauran a ja baki a fasa a karanta a ji ina ne karatun yake. Saboda haka ku kiyaye jama'a, aikin hajji farilla ne so ɗaya akan musulmi. Ga aya za mu zo mu karanta wadda take farlantawa ga wanda ya samu iko, wanda kuma ya samu hanyar tafiya lafiya kalau. Jama'a ku kiyaye wannan da kyau. Bayan nan babu wani dalili da zai sa hajji ya zama farilla a kanka sai in an gano wata matsala kamar ko kuma alkawari irin wannan. Kunga in ka fahimci haka sai ka sauƙaƙe wa kanka. Shekara ta zo bana baka da hali shikenan, ba dole ba ne. Musamman malamai da matasa waɗanda suka fara tasowa, ba daidai ba ne tun da hajji ɗin nan ba farilla ba ce, ko a halin farko ba ka da hali ba farilla ba ce. Ka je kana zubar da ruwan mutuncin malanta ka saboda a baka kujera aikin hajji. A yau wannan na daga cikin musibar da muka samu kanmu mu ahalis sunna. Saboda haka matasa ku kiyaye, zuwa aikin hajji ba biki ba ne, ibada ce. Idan kana da hali Allah ya wajabta maka kaje, baka taba zuwa ba sai kaje. Idan kana da hali bayan kayi ta farilla za ka iya zuwa a matsayin mustahabbi, amma baka da hali kar ka tafi hukuma alhazai ka je ka wulaƙanta kanka. Ku kiyaye jama'a, don malaman ahlus sunna an wulaƙanta mana su a lokacin mulkin Yakowa a jihar nan. Za su tafi hukuma alhazai suna ɗan rara gefe, ƙarara aka sa wanda ya ci mutuncinsu, dama an sa shi ne don ya ci mutuncinsu. Ƙarara zai fito har tsakar filin ofishin hukuma alhazai ya ce yawa malaman izala an gama faɗa da mu, yanzu ne mun samu mulkin hannu, shine an zo ba da kujera, to ba za a ba ku ba, ku tafi ku ba mu shan ku yan iska, ku tafi ku ba mu. Ka cin mutuncin mutanenmu. Ba haka ba ma, akwai malamin da da kuɗin shi ya je zai sai kujera aka wartake shi, da kuɗin shi ya je zai sai aka wartake shi saboda shi malamin ahlus sunna ne. Me kake tunani in ya je roƙo? Umara. Umara ma ba dole ba ce sai in kana da hali, in kai so ɗaya ta sauka a kanka, amma in kai baka da hali fa kar ka je ka roƙi wani. Saboda haka za mu zo mu tattauna wasu hukunce-hukunce. Baka da halin zuwa aikin hajji sai wani ya baka kujera, ba wani sharaɗi da zai maka cewa ga kujera amma dole ka je ba za ka siyar ba, ƙarya yake, ya riƙe a bashi.
Ya kawo kujerar hajji ya baka, baka taba zuwa hajji ba, ba dole ne ka je ba. Sai ka duba yanzu kai menene kake da buƙata. Baka da masara, baka biya kuɗin haya ba, baka da sutura kai da iyalanka. Sai ka same shi, to ranka ya daɗe, na gode, Allah ya saka da alheri. A nemo mai siyan kujerar da ka bani a siyar a bani kuɗin, na gode, Allah ya biya ka. Kai ya maka sharaɗi cewa dole sai ka je, babu wannan sharaɗin, ya riƙe a bashi. Dan da yawa an biya wa mutane aikin hajji, za mu haɗu da su, muna zaune da su a wurin aikin hajji, sai ka ji mutum kuma ya zo yana wasuwasi, to yanzu in na koma gida ya zan yi, gashi yanzu na zama Alhaji, duk masu bi na bashi yanzu da waɗanda da suka ɗan saba taimaka min su ba su ma taɓa zuwa ba, to ni kuma na zo. A wallahi ku haka za mu zauna da su. A me ya kawo ka? To ce to an bani ne aka rama kallawa bayar da na iya. A'a, da sai ka zauna ana bin ka 30,000, sai ka biya bashi, ka je ka yi cefane, ka samu jali, ka samu babur, uwar gida a yi mata suturu, 'ya'ya a biya musu kuɗin makaranta, kowa ya dawo cikin hayyacin shi. To kaga duk gidan kun yi aikin hajji kenan, kun je hajjin ku kenan, asirin ku ya rufu, shine hajjin ku. Wannan ita ce shari'ar Allah jama'a. Allah ita ce shari'ar Allah. Amma an ɗauki kujera an ba wani, wallahi ya nemi ya zautu, ya nemi ya zautu, saboda da ya dawo ya shiga cikin rigingimu da dama. Ya saba ana ɗan taimaka mishi da rayuwa, ana ɗan yin abubuwa. To yanzu ai kai Alhaji ne. To mu kuma a ƙasar mun an ce maka kai Alhaji, kawai abin da ake gani to akwai kuɗi. Kai Alhaji ne, to Alhaji guda kuma ka zo neman masara wurin mu da ba mu taɓa zuwa ba, sai abin ya zama ma har jefar da magana ake. A Alhaji da kanka kuma za ka zo ƙofar gidan mu, ku ba alhazai ba ne? Ha gani? An saka ka a cikin rikici har ka mutu in ba Allah ya rufa maka asiri ba. Allah ya kiyaye. To shine sai malam yake cewa aikin hajji a matsayin wajibi ba dole ba ne, ba zai sake zama dole ba sai dai in ba kance kai wa kanka ko kuma wani uzuri haka. Waqtulifa hal huwa ala al-fawri aw tarahi. Malamai suka ce to shin wajibi ne in na samu dukiyar yin aikin hajji in marmaza in je, ko kuwa zan iya jinkiri? Misali, na je na yi wani kasuwanci, na samu kuɗi, to amma sai kuɗin suka zo mana akwai wasu abubuwa, sai na ga cewa to yanzu in sai gida, in gyara iyalai na, wannan ba bani aka yi ba, nawa ne. Kun ga hajji ta hau kaina. To shin dole ne in yi marmaza in yi hajji ko kuwa ina da 'yancin jinkiri? Malamai sun tattauna dangane da wannan. Malam yake cewa wa huwa mashhurun, wannan saɓani ne wanda yake ya ainihin shahara. Wa fi waqti ibtida'i fardihi. To bari mu tsaya mu tattauna wannan magana, amma duk wanda yake da littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim ya je ya ɗauka. Ibn al-Qayyim ya baiwa mas'ala haƙƙinta. Amma gaskiya saboda Allah, wajabcin aikin hajji ko ba alal fauri ba ne, alal tarahi ne. Abin da wannan magana take nufi da Hausa shine ba dole ne in na samu kuɗin aikin hajji a bana a halin ban taɓa yi ba dole in tafi bana bana. A'a, ko da babu wata larura in na yi jinkiri ba laifi ba ne. Ko da babu wata larura, sai dai ana kwaɗaitar da kai. Idan babu wata larura ɗin to kai gaggawa, amma ba dole ba ce yin gaggawar. So da haka ka je ka sa kuɗinka a hukuma alhazai, duk an zo an yi maka bankwana, sai aka tafi sai aka ce matsala ta faru, shikenan sai ka dawo. Imma hukuma alhazai ta mai maka da kuɗinka wanda haka ya dace, imma kuma a ce za a aje maka waɗannan kuɗi yadda baɗi in ta zo kai baka da sauran wata ta taɓurza, kana da tabbacin tafiya da gwargwadon yadda aka yi kuma ka amince. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka aikin hajji wajibi ne, amma wajabcin yin shi yana da yalwata gare ka na ka jinkirta a tsanaki sai ka je kai. Sai dai ana kwaɗaitar da kai game da yin shi da gaggawa, don na daga cikin matsalar da malamai suka ce in ka kwanta ka mutu baka yi ba a halin ya waje ba kanka, kana da hali kuma akwai matsala. Yana daga cikin abin da malaman tafsiri suka fitar a ƙarƙashin wa anfiqu fi sabilillahi min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin Qaribin fa asaddaqu wa akun min salihin. Malamai sun fitar da cewa zakka da aikin hajji suna daga cikin abubuwan da Allah zai tuhumce ka in ka zo mutuwa, kana da hali da sararin ka yi kai sakaci. Sakaci, to sakaci ne za a zarge ka akai, amma in ba sakaci ba ne, ka ɗauka abu ne wanda tunda akwai yalwatan lokaci, to bari ka kinkintsa wasu abubuwa. Ko kun fahimta, jama'a? Musamman irin halin da ake samun kai a ciki a yanzu, za ka ga matashi ya taso yana kasuwanci ko yana aikin gwamnati, yana gidan haya ko yana gidan gado ko yana gidan aro ko makamantan haka. To bagatatan sai ga Allah ya rufa mai asiri, cikin 'yan watanni kaɗan Allah ya kawo mai buɗi. To sai ya tsaya ya duba waɗannan abubuwa ne yake da buƙata, tunda da ya ga kuɗin sun fara shigowa, sai ya marmaza sai waɗannan abubuwan. Tun ya so daga baya sai kintsa sai tafi aikin hajji. Sannan malamai sun sake tattaunawa yaushe ne farilla aikin hajji ta sauka. Faƙila qabla hijra. Wasu malamai suka ce ai tun kafin ai hijira, tun ana Makka, hajji ta wajaba. Malam ya ce wa huwa shaz, wannan magana ba daidai ba ce kawai, wannan magana yanke ba daidai ba ce. Annabi yana zaune a Makka a lokacin ibada aikin hajji ba wajiba ba ce. Na fata an gane, wannan magana ta saba wa magana da malamai suke akai. Wakila ba'daha, wasu kuma suka ce a bayan hijira ne aikin hajji ya zama wajibi. Wannan magana ita ce daidai. Sai dai kuma thumma ikhtalafu fi sanatihi, thumma ikhtulifa fi sanatihi. Sannan sai ko malamai suka saba, to shikenan yanzu ya tabbata a Madina ne aka farlanta aikin haji, to amma a wace shekara? Fal jumhuru ala annaha sanatu 60, annaha sanata 60. Mafi yawancin malamai suka ce shekara ta 6 bayan hijira. Li'annaha nazala fiha qawluhu ta'ala, don a wannan lokacin ne magana Allah ta sauka cikin Suratul Baqara da Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Hajji da umara ku yi su cikakku cip cip ga Allah maɗaukakin sarki. To wannan dokar ta sauka a shekara ta 6 ne. Wa hadha mabniyun ala anna al murada bil itmam ibtida'ul fard. Amma fa duk wannan fassarar za a gina ta ne ko wa hadha yanbani, wa hadha yanbani ala anna al murada bil itmam ibtida'ul fard. Wato za a gina wannan fassarar ne a bisa magana cewa abin da Allah yake nufi da ya ce wa atimmul hajja, ku cika hajji, yana nufin farkon farlanta aikin hajji. Wa yu'ayyiduhu qira'atu Alqama wa Masruq wa Ibrahim an-Nakhai bi lafzi wa aqimu, wa aqimu, ku tsayar da hajji. Kaga a nan ya zama me? Ya zama farkon farlanta kenan, umarni ne ake bayarwa, ku tsayar da aikin hajji da umara saboda Allah. Ko wa aqimu ne a nan, ai umarni ne. Akhrajahu at-Tabari bi asanid sahiha anhu. Al-Imam at-Tabari shi ya fitar da waɗannan kira'o'i daga waɗannan malamai, Alkama da Masruq da Ibrahim an-Nakhai, daga waɗannan malaman da isnadi mai inganci. Duk waɗannan bayanan suna nan a cikin tafsirin al-Imam Ibn Jarir at-Tabari a ƙarƙashin waɗannan ayoyi na Suratul Hajji, ai na Suratul Baqara da kuma sura ta Ali Imran. Wakila al-muradu bil itmam al-ikmalu ba'da shuru'. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da al-itmamu a nan, cikawa ko, shine ainihin yin abin a cike bayan da ainihin aka fara, ma'ana bayan da aka fara yi to sai ya zama an ƙarasa. Kar ka fara aikin hajji ka tsayar, shine Allah yake cewa wa atimmul hajja. Ma'ana shin wa atimmul hajji yana nufin ku cika aikin hajji ne ko ku yi aikin hajji? Amma ingantacciyar fassara ita ce wadda muka gabatar da farko gaskiya. Ku yi aikin hajji saboda Allah, umarni ne. To sannan sai kuma magana cikawa din in za ku yi. Wa hadha yaqtadi taqaddumu fardihi qabla dhalik. To kaga wannan yana nuna kenan dama hajji din ta farlanta, yanzu ayat ta zo ne dan ta ce a yi a cike. In har wannan fassarar da ita ce daidai, in tana umarni ne da cika hajji ko kuwa yin aikin hajji. In ka ce yin aikin hajji, to ya nuna aya ce ta farlanta aikin hajji. Idan kuma ka ce aya ta zo ne tana umarni da a cika aikin hajji, to dama ta ba da ƙur'ani ko kuma shari'a ta ba da umarnin a yi tintini, yanzu ana umarni ne da a cika abin da aka ba da umarni tintini. Malam ya ce wa qad waqa'a fi qissati Dhimam dhikru al-amr bil hajj.
Amma dai ka amanta, akwai kissar Dimamu ɗan Sa'alaba, wadda Dimamu ɗan Sa'alaba ya zo wurin Annabi ne a shekara ta 5 bayan hijira. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai da ya shigo da raƙumin shi har cikin masallaci, ya samu wani wuri ya ɗaure shi, ya durƙusar da shi. Yana shigowa ya ce, jama'a barkanku da warhaka, cikin kuwa Muhammadu ne? Suka ce wannan farin mutumin nan da ke kashin gide. Ya ce Ibnu Abdulmuttalib kai ne? Ya ce ƙwarai. Ya ce to na zo zan maka tambaya ne, amma zan tsananta maka kuma kaka ji haushi na. Annabi ya ce ina sauraron ka. Ya rinka wa Annabi tambayoyi. Mai wa'azi ya zo ya ce mana ka ce Allah ɗaya ne, mai wa'azi ya zo ya ce a yi sallah, mai wa'azinka ya zo, ina gaskiya ne? Annabi yana cewa ƙwarai da gaske. Da gama sai ya ce to ni sunana Dimamu ɗan Sa'alaba, daga cikin ƙabilar Banu Sa'ad ibnu Bakar, wato daga garin sa Halimatu Sa'adiya, ma'ana ni kawunka ne, ka sha nono a garinmu, mu iyayenka ne. To mai wa'azinka ya je mana shine aka turo ni in zo in wakilci jama'a garinmu. To da Dimamu ɗan Sa'alaba ya ji wa'azi ya ratsa shi, yewa Annabi alkawarin musulunta, ya kuma tafi da alkawarin zai je musuluntar da mutanen ƙauyensu. Yana isa ƙauye ya kuwa aka taru, sai ce Allah ya tsine wa Lata da Uzza albarka. Aka ce Dimamu saurara, ice Allah ya tsine musu albarka. Aka ce za ka haukace, za ka taɓu. Dimamu ya ce tur da ku, kuma da ba ku fahimci waɗannan gumaka ba ne, ba abin da za su iya, wallahi ƙarya ne kawai. Mu kan mu waya waye, mun je bariki mun samo aƙida. Ina fata an gane. Ya musu bayanai tsaf, duk sai suka musulunta, gab suka musulunta, ba wanda ya rage, kowa sai musulunta. To Dimamu ɗan Sa'alaba a cikin tambayoyin da yawa Annabi, kun ji dalilin da ya sa malaika hadisin, akwai cewa mai wa'azinka ya zo ya ce za mu yi aikin hajji, haka ne? Annabi ya ce ƙwarai. To kun ga wannan yana nuna tun kafin shekara ta 6, tun kafin shekara ta 6 wadda waccan aya ta sauka, yana nuna akwai umarnin aikin hajji kenan. To wannan kuma yana ƙarfafa cewa kenan da ayan nan ta zo ta cewa a timmu, cikawa take umarni. Kun ji an yi kankankan, an fahimta? Gashi ce wa qad kana qudumuhu ala ma zakarahu al-Waqidi sanata 50, kamar yadda al-Imam al-Waqidi malamin tarihi ne ambata, Dimamu dan Sa'alaba ya je wurin Annabi ne a shekara ta 5. Wa hadha yadullu in thabata, idan ya tabbata cewa shekara ta 5 ɗin ne. Me yasa ya ce in thabata? Saboda Waƙidi maƙaryaci ne, akhbari ne, irin dan wa'azin turmi ne, irin masu wa'azin na batar nan da suke tsayawa a kwana, amma ya yi rubuce-rubuce. Don karkaji yana da littafi ka ce a to yaya kuma, makaryaci ne. To shi yasa ya ce in ya tabbata a shekara ta 5 ɗin ne, ala taqaddumihi ala sanati 50 aw wuqu'ihi fiha, in ya tabbata cewa Dimamu ya zo shekara ta 5 ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sayati mazidu bastin fil kalami ala hadhihi al mas'ala fi awwal al kalami ala al umra. Gaskiyar lamari, aikin hajji ya tabbata a cikin bayanan nan na ainihin Dimamu dan Sa'alaba. Sai dai tabbatar da zuwan Dimamu a shekara ta 5 shine malamai ba su yarda da tabbatar da zuwan cewa shekara ta 5 ba ne, sun kai sun komo. Shi yasa kaji Ibn Hajar ya ce in ya tabbata, to malamai da yawa suna shakkar cewa shekara ta 5 ne Dimamu dan Sa'alaba. Amma insha Allahu ta'ala za mu samu hadisin a nan gaba, a wannan lokaci zan ƙara tantance mana matsalolin insha Allah. Don mun karanta hadisin Dimam a baya a wasu halaye, a wasu dalilai can daban, za mu zo mu sake karanta insha Allah. Malam yake cewa to za dai a ta sake tattauna wannan matsala insha Allah in an zo bayani dangane da umara. Wa amma fadluhu, dangane da falala aikin hajji fa mashhurun, to falala aikin hajji shahararren abu ne, wala siyama fil wa'idi ala tarkihi fil aya, musamman dai irin yadda ka ji ayar ta yi kwankwatsa dangane da mutumin da yake da aikin halin ya je aikin hajji ya ƙi. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Allah ya ɗora wa mutane su ziyarci ɗakin shi Amma cikin mutanen sai wanda ya samu iko da hali da yadda zai je zuwa ga aikin hajjin. Wa man kafara, wanda ya ƙeme mayaƙi, ma'ana kafara kenan. Kana da hali sai kai ƙeme makaƙi, fa inna Allah ganiyun anil alamin. Allah yana ce maka ya wadata, ba kai ba, duk duniya ma su ki zuwa aikin hajji, ba abin da zai rage Allah. Duk duniya su je aikin hajji, ba abin da zai ƙara Allah. To kaga wannan a ciki akwai kwankwatsa ko? To wannan kwankwatsa tana nuna kenan aikin hajji yana da falala. To za kuma mu zo mu ji hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗanda daga cikin waɗannan hadisai za mu ji wanda duk ya aikin hajji bai yi kwarkwasa ba, bai yi jima'i ba, bai yi maganganun batsa ba, bai yi duk wasu sakarci ba, to zai dawo garinsu kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. An wanke shi daga zunuban shi subul, ba shi da sauran zunubi ko ƙwaya ɗaya. To kaga wannan yana nuna falala ta aikin hajji. Allah ya taimaka. Malai yake cewa wa sayati fi babin mufradin. Imam al-Bukhari zai kulla babi na musamman akan haka, wanda shine lamba hadisi na 1519, insha Allahu ta'ala za mu zo mu karanta shi nan gaba kaɗan. Walakin lam yurid al-musannif fil babi ghayra hadith al-khaf'amiyya. Sai dai abin mamaki, akwai hadisai da yawa da suka zo suna bayanin falala aikin hajji, amma Bukhari bai kawo ko ƙwaya ɗaya ba sai hadisin wata mata 'yar ƙabilar Khas'amawa. Khas'amawa wasu mutane ne cikin Larabawa. Annabi yana cikin tafiya a lokacin aikin hajji akan raƙumin shi, ya goya sahabin shi Fadlu ɗan Abbas, wani saurayi ne kyakkyawa. Sai wannan mata sai ta tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma matar budurwa ce kyakkyawa. Sai tana tambaya Annabi cewa gashi aikin hajji ya zama farilla, ga babana ya manyanta, ba zai iya zama a kan dabba ba balle a ɗora shi a kai shi aikin hajji, ko na iya mishi aikin hajji? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ƙwarai da gaske. To ta tsaye da Annabi tana wannan tambaya, sai Annabi ya lura wannan saurayi da ke goye a bayan shi akan raƙumi ya ƙwalla mata ido, ita ma kuma hankalinta yana kan shi. Sai Annabi ya juya kanshi daga inda take, sai juyo kanshi ɗaya ɓangaren. To wannan hadisin Imamul Bukhari shi kaɗai ya kawo don ya bayyana falala aikin hajji. Wa shahidu tarjama minhu khafi. In aka dubi hadisin da kyau, to a ɓoye falala aikin hajji take a ciki. Za mu zo mu tattauna. Za ka ga akwai falala aikin hajji ɗin, amma sai an ci kwakwa za a iya ganowa a cikin hadisi. Ina fata an gane. Wa ka'annahu arada ithbata fadlihi min jihati ta'kid al-amri bihi, bihaythu anna al-ajiza 'an al-haraka ilayhi yalzamuhu an yastaniba ghayruhu wa la yu'dharu bi tarki dhalika. Kamar ka ce Imam al-Bukhari da ya kawo wannan hadisin na Khaf'amiyya yana son ya fitar da falala aikin hajji ne ta nuna gashi fa matan nan ta ce babanta bai da hali, bai da lafiya, amma kuma Annabi ya ce lallai ilalla ya tsufa ba zai iya ba, to wani ya mishi saboda dai falala abu. Madadin Annabi ya ce to shikenan, tunda ya manyanta Allah ya sauke mai, sai ce a'a, dan dai uban ya samu wannan falalar. Sai Annabi ya ce ta tura a yi wa baban, ta yi wa baban ko makamanta haka. To kun ji ta inda falalar ta fito. Ma'ana lallai karki sake babanki ya mutu bai tafi da falala aikin hajji ba. Ba zai iya zuwa ba, to ki yi mishi ko ki sa a yi mishi, amma dai lallai kar ki sake tunda akwai hali. To kaga yana nuna falala a fakaice kenan. Mala yake cewa wa sayati al-kalamu ala hadith al-khas'amiyya wal ikhtilaf fi isnadihi ala az-Zuhri fi awakhir muharramat al-ihram. Mala ya ce zai tattauna insha Allah ta'ala dangane da hadisin wannan mata da kuma irin hanyoyin da aka ruwaito wannan hadisi daga Zuhri. Wannan hanyar ta sha bamban da wannan da sauran tattaunawa a ƙarshen babin da ke bayani akan abubuwan da suke haramun ne ga mutumin da yake harama aikin hajji. Wal muradu huna, amma dai malam ya ce abin da ake so ka gane a nan, wal muradu minhu huna tafsirul istita'atil madhkura fil aya. Imam al-Bukhari da ya kawo wannan ayar walillahi ala nasi hijjul baiti, ko ita ce ko? Ya kawo wannan ayan ne a nan dan ya bayyana me ake nufi da istita'a Da Allah ya ce Allah ya farlanta wa mutane su ziyarci ɗakin shi ga wanda yake da iko. To me ake nufi da iko? Wa annaha la takhtassu bizadi war raha. Imam al-Bukhari yana nufin ya ce iko ba yana nufin guziri war rahila da abin hawa ba, bal ta ta'allaqu bil mali wal badin. Istita'a din iko na da alaka da dukiya. Kana da kuɗi, jikinka zai iya. Ko kun fahimta jama'a? Banda guzirin abin da zaka ci, banda abin hawa, kana da kuɗin sauran wasu hidindimu, kana da ƙarfin da zaka iya zama. Duk waɗannan Imam Bukhari ya tattaro su, yana nufin suna daga cikin istita'a, iko. Li'annaha law ikhtassat, domin da a ce an keɓance cewa abin da ake nufi da iko shine guziri da abin hawa, ya zo a cikin wani hadisi ne da bai inganta ba, za ku ji malam ya faɗi. Lalazimal ma'asdub, ko haka ne? Al ma'dub, haka ne? An ya shudda ala rahila walau shaqqa alai. Da mutumin da yake cikin wani tsanani, to da sai a ce shikenan a ɗaure shi akan jakin, a san yadda za a sa wani bel a ɗaure shi, ko da zai sha tsanani akan haka, daidai sai an je da shi. To amma da yake ana so a nuna istita'a ɗin, idan ba za ka iya zama akan dabba ba, to kamar yanzu idan ya zama tsoho ya yi rauni, raunin da ba zai iya hawa jirgin sama ba, sai ku kama shi ku ɗora shi, a zaunar da shi akan kujerar jirgin sama, tsoho ya tuntsire haka, to ba za a ce a ɗaure shi da bel ba, a'a, baba ya haƙura, amma a biya kuɗin aikin hajjin da sunan shi, wani ya tafi ya je ya yi mishi. Za mu zo mu tattauna wannan, ya ake yin wakilci game da aikin hajji. Kaga kenan ashe ko akwai kuɗi, akwai guziri, ana duban lafiya, zai iya yi. Da wannan ne kun ga za a dubi matsalan mata masu ciki. Mace mai tsohon ciki, yaya matsala za ta kasance gare ta? Amma dai Annabi a zamanin shi ya bar mace da tsohon ciki ta tafi saboda za ta iya. To ashe ciki ba zai iya zama dalili kai tsaye da za a hana su zuwa aikin hajji ba, ya danganci yadda cikin yake. Ina fatan mun gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Qala Ibn al-Munzir, Malam Abubakar Ibn al-Munzir, malamin mai risala ne, mai littafin al-Awsat, yace la yathbutu al-hadithu alladhi fihi dhikru zadi war raha, wani hadisi war rahila, wani hadisi da yake ambatan cewa in dai kana da guziri, in dai akwai abin hawa, to dole ka tafi. Ya ce wannan hadisin bai tabbata ba. Ku karanta rashin ingancin hadisin ko da a cikin Subulus Salam da cikin Bulugul Maram a cikin babin aikin hajji, za ku gani hadisin bai tabbata ba, cewa an tambayi Annabi game da mecece alistita'a, menene iko da Allah yake magana akan cewa man istata'a ilaikum ilaihi sabila. Aka ce sai Annabi ya yi bayani cewa azzadu war rahila, inda yana da guzuri yana da abin hawa to dole ne. To zai zama ga guzurin ga abin hawa, to amma bai da lafiya ko bai da ƙarfi ko ya manyanta ko makamantan haka. Wallahi wani lokacin sai mun rinka lura jama'a, mu da muke yawan zuwa aikin hajji, alhamdulillah, wallahi muna fuskantar matsaloli da wasu mutane waɗanda na taɓa baku labari. Wani dattijo ɗan shi ya biya mishi aikin hajji, umara kaɗai aka shiga aka ya je daidai irin waɗanda aka kai a makara ɗin nan, to ya je a rintsi, ya je shiga ya sha wahala, da ƙyar ya fito yana ɗangashi, yana ta faɗa. Baba lafiya? Ya ce Allah ya isa, dama ya turo ni ne in sha wahala, to Allah ya isa ban yafi ba. Na ce to yanzu wane ne? Ya ce ɗana. Na ce me yayi? Ya ce shi ya kawo ni nan, shi ya kawo ni, kamar ya zautu. To ina za ka? Ya ce yana tara mota ne, mota ko wato sai faɗi wajen ƙasar Katsina ɗin nan, mota wajen Ɗanja yake tarewa, wai Ɗanja zai je abin nan cikin hanyoyin ƙauyukan nan na Ɗanja, wai yana tare mota Ɗanja ne zai sauka a wani gari haka. Kaga kamar ya zautu, duk hawa jirgin da aka ya manta yanzu Yana cewa yana Basawa ne fa, ko yana Basawa ne, ko yana nan Cikaji ne, yana son ya tara mota Ɗanja ne zai sauka garinsu kawai. Da ƙyar na lallashe shi tukuna, da ƙyar na lallashe shi, aka samu mutanen garinsu aka abin. Ina fata an gane. To za ka yi ta ganin abubuwan dariya. Wasu tsofaffi sun ɓata, inna yaya ce, sai da na ce mata yanzu mun ka wuce gwadaban Alhaji Mai Dankali, kada mu ƙetare, za mu ɓace. Kaga ita tana tunanin suna cikin Sokoto ne. Sun wuce gwadaban Alhaji Mai Dankali, tana cewa ƙawarta kada a wuce ga gwadaban mai. To kaga irin wannan akwai matsaloli jama'a, akwai matsaloli, Allah ya kyauta. Yasa har nake sha'awar gaskiya wasu abubuwa da nake karanta na Ibn al-Jauzi. Ibn al-Jauzi yana da tattara labarai irin haka. Wani abin sai ina mamaki ba, amma in kana mu'amala da alhazai duk abin da kake tunani ko Allah ya tallahi malam, wani zaka ji sun yi fiye da haka. Jirgi ne yana gudu da tsakar dare jama'a, wajen ƙarfe 2 na dare namu nan, kawai sai ga wani malami ya taso yana ta tsaki. Na ce mishi akara makallawa yaya? Ice gudu yayi yawa, gudu yayi yawa, shine zan je in gaya wa direba ya rage gudu ko ya tsaya zan sauka. To kaga yanzu kai kaga akwai matsala. Gudu ne ya yawa, wai gudu yayi yawa. Ya zo zai wuce ne, wai zai je gaya wa direba gudu yayi yawa, ya rage gudu ko kuma ya tsaya in sauka. Wallahi waɗansu abubuwan in ba dan a gabana aka yi ba sai in yaya waɗannan abubuwan. Allah ya kiyaye. To jama'a kun dai ji irin wannan. Mala yake cewa wal ayatul karima ammatul laysat mujmala. Ita wannan aya ta Alqur'ani ta zo baki ɗaya ne, tana magana dangane da duk wani abu wanda ainihin wato ya shafi istita'a. Idan hukuma alhazai ta ce ba za ka ba, shikenan istita'a ba ta tabbata ba, ba ka da istita'a. Idan hukumar Saudiya ta turo fasfot ɗinka aka ce kai an soke ka bana ba za ka je ba, shikenan istita'a ba ta samu ba. Saboda haka wannan aya ta shafi komai. Fala taftaqiru ila bayanin, ba ta da buƙatar wani bayani. Duk istita'a kawai ta shikenan. Ka zo za ka wuce sai aka ce a koma, ko kuma an je da kai Jidda sai a dawo da kai a ce ka taɓa yin laifi. Tare da cewa na yi sensin wani abu, haƙiƙanin al'amari wato ba su shirya ma abun ba. Na yi haka ne lokacin da fasfot ɗina ya cika, sai na koma a sake min sabon fasfot. Da aka je aka sake sabon fasfot ɗin, sai na ga lambar sabon ta sha bamban da ta tsohon. To shikenan, duk wanda ya san yadda abubuwan kwamfuta suke, shikenan an yi breaking security ɗin. Don dama za su sa wannan lambar fasfot ɗin ne naka, sai su gane ka taɓa zuwa ko ka taɓa yin wani laifi ko wani abu makamancin haka. Sai zama to fasfot ɗinka na da ya cika, da abin da ya kamata ko shi wannan ɗin za a sake gurza maka, amma sai a sake baka ratar shekaru, sai zama wannan lambar ta zama code ɗinka for life. Haka ya kamata according to programming ethic, haka ya kamata. To sai zama lambar passport ɗina tsohon ta sha bamban da sabon. Na haka yanzu in na miƙa wannan passport ɗin shikenan sai a ɗauka sabon Alhaji ne. To sai magana dangane da dangwala hannu da sukan ce, dangwala hannu suna iya detecting, suna iya ganowa, amma waɗannan abubuwan da dama kuma ba a aiki da su hatta a can Saudiya ɗin. Sai fuska. I am sorry, with due respect ga 'yan uwanmu 'yan Saudiya, ba sa gane mu ma gaba ɗaya, ko ɗaya ba sa gane mu. Mace ko da namiji ko a shigan mu ba sa iya gane mu fa, ko a shiga. Don wani yana ce min wannan wai namiji ne ko mace? Na ce wannan mace ce, baka ganta da kayan mata ba? Ya ce ya zai gane ya ganta. Ina ce ma gashi da atamfa, sai ya nuna min wani ya ce ba ga wannan ma da atamfa ba. Sai na ce ba ka ganin wannan namiji ne, ba ganin shi da gemu? Ya ce wallahi ba sa iya ganewa. Ko kun fahimta jama'a? Ɗaya kenan. Akwai alhazan da za su je sai su ƙi dawowa.
Sai su je sai su siyar da fasfot ɗinsu, wani ya siyar riyal 200, 8,000, shi ke ne soke kuɗin shi ya je ya gudu. To akwai kuma wasu alhazai su kuma daɗaɗɗun tafiya ne, yanzu suna son dawowa. Sai kawai da ya ɗauki wannan fasfot ɗin yana zuwa Jidda kawai babbab sai su buga sai su ce ya wuce, shikenan. Akwai fasfot ɗin Bayarabe, Babarbare, muka ɗoro Bayarabe a kai ya zo ya wuce. Kuma kowanne da tsaga, wancan Babarbaren yana da tsaga a hoton, wannan Bayaraben kuma yana da tsaga a fuskar shi, kuma ya zo ya wuce. Mun haɗu da shi ne ya ce yana son tafiya gida, ba da kuɗi. Na ce mishi ba komai, za ka tafi insha Allah, ka je ka haɗa kayan ka. Ya ce kayan shi a haɗe yake. Na ce ba da matsala. Ranar tafiya kawai na jefa shi a mota. In yana ta wani abu ne, na ce kai da Allah ba wanda ya san kai wani abu ne, ka rufa kanka asiri ka saki jiki kawai. Muka tafi kawai shikenan. Na samu irin waɗannan suna da yan abin da me yake da suna yan kamasho. Na samu wani ɗan kamasho, na ce da Allah ba mu passport guda ɗaya. Ya ce kai alhaji, kai tsohon alhaji ne. Ce ka da Allah ba mu, in bai ba mu ba ma asarar shi za a yi kawai ya ba mu. Shikenan na miƙa mai, sai zama na Babarbare ne da tsagar shi ƙwaya ƙwaya, shi kuma da tashi ta raba ƙwaya ƙwaya. Sai ce, "But Ustaz, will this work?" Na ce, "It has already worked." To matsalar da ya samu, ni na taso ta Kaduna, shi kuma bai samu wannan jirgin ba. Sai muka da wasu za a jeho shi a jirgin Katsina. Hankalin shi ya tashi. Na ce mishi ba abin da zai faru, kawai za a kawo ka. Shikenan kuwa. Da aka abin nan suna jirgi ya bugo min waya ya ce, "Ustaz, they did not detect me, ba a gano ni ba." Na ce, "They will not." Ba a gano shi ba, ba za su gano ka ba. Ko kun fahimta jama'a? Mace da hijabi a hoto ko kai namiji sai ka ɗauko wannan passport ɗin sai ka zo a buga maka sai ka wuce da hijabi, da hijabi a hoto sai ka. To daga nan ne za ku gano istita'a muke magana. Idan ka zo wani sanadi yasa suka tare ka, to duk tana cikin istita'a. Ina fata an gane. Wa ka'annahu kallafa kulla mustati'in qadran ako e qadara bi malin aw bi badinin. Wato kenan kamar an kallafa wa duk wanda yake da hali, yake da iko na dukiya ko jikin shi lafiya kalau, to inda yana da hali shi kenan sai ya tafi. Wa sayati bayanu al-ikhtilaf fi dhalika fil kalami ala al-hadith al-madhkur insha Allah ta'ala. Malam ya ce za a zo a tattauna bayani dangane da wannan hadisin wanda malam ya ambata insha Allahu a can ƙarƙashin inda zai zo zai yi magana, amma wannan cikin kitabu jaza'is saidi ne. Ina hukuncin mutumin da ana aikin hajji? Kun san ana aikin hajji an ce kaka yi farauta, kar ka taimaka wa wani in ya koro dabba a guje, ko in kai mai aikin hajji ne, shi ba mai aikin hajji ba, to kar ka taimaka mishi ba shi. Amma in ka taimaka mishi, to doka biyu ta hau kanka. In ya kashe dabba farauta ba za ka ci ba, sannan na biyu kuma za ka biya diyarta. Ko an fahimta jama'a? To za mu zo mu tattauna wannan insha Allahu ta'ala. Taqsimun, mala ya ce annasu kisman. Ga kuma wasu bayanai jama'a, share fage fa ake har yanzu game da karatun tukuna, ba amma shigo karatun ba, share fage ce ake yi. Malam ya ce mutane sun kasu kashi biyu: man yajibu alaihi alhajj wa man la yajib. Akwai waɗanda hajji ya wajaba a kansu, akwai waɗanda hajji bai wajaba a kansu ba. An fahimta? Athani al'abd wa ghair al-mukallaf wa ghair al-mustati. Waɗanda hajji bata wajaba a kansu ba, bawa. Bawa ko yana da hali ba da ikon zuwa aikin hajji, domin halin shi da shi kanshi mallakar mai shi ne. Kun ji wannan. Na biyu sai wanda ike ba mukallafi ba, yaro ƙarami, sai kuma wanda yake ba shi da iko. Wa man la yajibu alaihi imma an yujzi'ahu al-ma'ti bihi am la. الثاني العبد وغير المكلف والمستطيع إما أن تصح مباشرته منه أو لا. الثاني غير المميز. ومن لا تصح مباشرته إما أن يباشر عنه غيره أو لا. الثاني الكافر. فتبيين Fatabayyana annahu la yushtaratu li sihhati al-hajj illa al-islam. Malam ya ɗauko bayanai ga sunan da ya gutsutsura su gutsu-gutsu. Ya ce kaga dai na farko, wa man la yajibu alaihi imma an yujzi'ahu. Akwai waɗanda hajji bai wajaba a kansu ba, amma kuma in suka yi yayi. Alma'ti bihi aula, ma'ana wanda zai iya zuwa da ayyukan aikin hajji ko kuma ya zama ba zai iya zuwa da aikin hajji ba. Nan yana magana yaro mumayyazi da kuma wanda ba mumayyazi ba. Akwai yaro wanda bai balaga ba, amma kuma in ka ɗora shi aikin hajji, duk abin da ka ɗora shi akai zai yi, mumayyazi kenan. To wannan idan ya aikin hajji, hajjin shi yayi. Sannan akwai wanda yake kuma shi hajji bata hau kan shi ba, kuma wasa kawai zai rinka yi. Za ga iyayen sun ɗaura mishi duk kayan aikin hajji, amma ba abin da ya shafe shi. Kamar yaro ne ka zo da shi masallaci, ka aje shi a sahu tsaf, an jima sai ji an kaɗa wata ƙararrawa, sai ruga a guje ya tafi wurin, ya je ya ci gaba da wasa har sai ka fito ka neme shi. Asani al'abd, sai kuma bawa, wa ghairul mukallaf, da wanda yake shari'a bata hau kan shi ba. Bawa hajji bai hau kan shi ba. Wanda shari'a bata hau kan shi ba, kamar mahaukaci ko yaro ƙarami, shi ma haka. Wal mustati imma an tasiha mubasharatuhu minhu aw la. Sai kuma akwai wanda yake da hali, wanda zai iya yi da kanshi ko kuma ba zai iya yi da kanshi ba. Athani ghairul mumayyiz. Sannan sai kuma na biyu wanda yake ba mumayyizi ba, yaro ƙarami. Wa man la tasihhu mubasharatuhu min imma an yubashira anhu ghairuhu aw la. Akwai kuma wanda shi kuma bai inganta mishi ya je aikin hajji shi da kanshi ba, ko dai wani shi ya mishi ko kuma ba wani shi ya mishi ba. Athani alkafir, sai kuma kafiri. Kafiri na ɗaya, ko da ya so ya yi, yana da hali, an ce kuma ba zai ba, ba zai ce to wane je ka kai mun ba, ko ya yi ko an yi mai bate ba, saboda shi kafiri ne. Fata bayyana, to daga nan ne sai al'amari ya bayyana annahu la yushtaratu li sihhati al-hajji illa al-islam. Kenan hajji baya inganta sai ga musulmi. Amma abin mamaki jama'a, a shekarun nan mun ta ganowa akwai kafirai da yawa da suke zuwa aikin hajji, da yawa, har da karuwai mata kafirai sosai, kuma musulmi ne zai je da ita. Akwai arna da makiyanmu waɗanda suke zuwa su kuma don an ce musu akwai kuɗi ana zuwa, suna zuwa suna yin sata da sauransu. Duk akwai, ana iya gano. 2009 a guje jami'an tsaro suka biyo wani a gabana. Ni sai da ya zo ya wuce ne da ƙarfi haka, ashe inyamuri ne. Duk ya wuce da ƙarfi, ashe ya fusgi jakar wata ne Amina. A nemi shi kururuwa, ɓarawo, ɓarawo. Wani tsoho yana dagara da kwagirin shi, da ya hangi ɓarawon ya taho, sai ya natsu tukuna, ya tabbata ya zauna akan kafafuwan, sai ya ɗaga kwagirin, yana zuwa sai ya kwaɗa mai, sai suka zube tare. Amma sai da ya tabbata ya zauna tukuna da kafar shi, sannan sai rankaɗa mai, sai suka zube tare. Aka zo a kama shi. To da aka kama shi, turanci da na jiya ne, "Make una help me please." To sai na fahimci wannan ɗan Najeriya ne. Sai na je ne wa askarawa magana, sai na fara magana da sai na gane inyamuri ne. Na ce shi musulmi ne? Ya ce shi ba musulmi ba ne. Me ya kawo shi? Ya ce well, ya zo ya nemi kuɗi ne kawai. Na ce to ai wannan is a sacred land, wannan ƙasa ce mai tsarki, ba kowa. Wa ya shigo da shi? Da wani suna ya shigo? Ya ce da ko Abdulaziz ne ko menene haka dai wani ya shigo da shi. Allah ya kiyaye. Sai musulmi shi yake zuwa aikin hajji. 'Yan Kadiyaniya, 'yan Ahmadiyya, malaman wannan zamani sun yi ijima'i akan cewa kafirai ne. Na haka suna daga cikin waɗanda an hana su zuwa aikin hajji, sai dai ya shiga wata rigar. Amma in dai da sunan cewa shi musulmi ne, to in har ɗan Ahmadiyya ne ko ɗan Kadiyaniya ne, in ya bayyana, to ba za a ba shi visa ba, saboda sun kafirce wa manzancin annabi a matsayin annabi shine cikamakin annabawa. Sun ce sun yadda annabi annabi ne wai, Amma sun ce ba su yadda shine cikamaki ba. Wani annabi da ya zo musu a ƙasar Indiya mai suna Gulam Ahmad Mirza shine ainihin annabin ƙarshen zamani. Suna nan da yawa a nan Najeriya, amma dai lokacin da suka bayyana, manyan masana irin su Alkali Abubakar Gumi sun yi rubuce-rubuce a kansu kuma sun bayyana kafircinsu. Har aka samar da wani littafi wanda aka yi hoton maciji haka, aka sa "Beware of Qadiyaniya", ka yi a hankali da 'yan Qadiyaniya. A nan Zaria suna nan da masallaci a can saman Yoruba Street, a dab da tsohon masallacin Juma'a na 'yan ɗariƙa. Suna da masallaci a nan. Wuri na gaba da suka yi cibiya mai ƙarfi shine Lagos, Ibadan, Ilorin da Ofa a cikin jihar Kwara. Sannan sai a nan arewacin Najeriya, inda suka fi samun karbuwa shine garin Bauchi. Har aka samu wata shaidaniya mai suna Aisha Mai Shanu, tana rubuce-rubuce, tana fassara littafansu. Da can muna shiga cikin bookshop ne na ABU, nan muke siyo littattafan. Ban daɗe da shiga ba ma na ga har da burbushin littattafan har yanzu. Aisha Mai Shanu 'yan Kadiyaniya ne. 'Yan Ahmadiyya, ku kiyaye, su ba ɗariƙa ba ce ma, ƙungiya ce ko addini na musamman. Kamar yadda addinin Musulunci ya zo bayan addinin Annabi Isa ko, to haka su kuma addinin Ahmadiyya ya zo bayan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun fi ƙarfi a Ghana, don har suna rubuto littattafai, suna da maɗaba'a, suna da makarantu a ƙasar Ghana sosai. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To duk wanda ya tabbata kafiri ne, ko ya yi aikin hajji, babu hajji a kan shi. Jama'a, kun ji share fage da Al'imamu Ibn Hajarin Al'asqalani ya yi. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kitabul Tahara, Kitabul Hajji. Kitabul Hajji, matattara da ke bayani dangane da aikin hajji. Babu wujubil hajji wa fadlihi, babin da ke bayani akan wajabcin aikin hajji da kuma falala aikin hajji. Wa qaulillahi, wannan kuma babin har wa yau zai fassara magana Allah da ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti. Allah dai ya farlanta wa mutane ziyarar ɗakin hajji, ziyarar ɗakin Allah. In ka ce wa ƙaulillahi, shine atafi kenan. Wato kamar yadda wannan babin zai bayyana wajabcin hajji da falala hajji, haka kuma babin zai bayyana wannan aya. Idan kuwa ka ce wa ƙaulullahi, to wawun ɗin ya zama wawul isti'naf, ya zama sabuwar magana kenan. Wannan babi zai bayani dangane da wajabcin aikin hajji da falala aikin hajji. Sai kuma ka ce maganar Allah Maɗaukakin Sarki kuwa da yake cewa walillahi alan nasi kaza kaza, sai kai mata fassarar ta mai zaman kanta, ba ta da alaƙa da babin. Amma a ƙarƙashin kasara da aka yi wa lamun wa ƙaulillahi, to sai ka ce wannan babi zai bayyana aikin hajji wajibi ne da kuma falala aikin hajji da kuma bayanin wannan ayar. A ƙarƙashin haka ayar tana ƙarƙashin babin kenan. Idan kuka ce wa ƙaunullahi, to ayar tana cin gashin kanta ne, babin kuma yana zaman kanshi. A cikin wannan aya Allah yana cewa ne walillahi alan nasi. To daga iya nan ake gane Allah Maɗaukakin Sarki yana da wajabci a kan mutane. Walillahi, Allah yana da, alan nasi, a kan mutane. Tsakanin wannan lamun da wannan ainun ko ala ke tabbatar da Allah Maɗaukakin Sarki yana da wajabci da ya ɗora wa mutane na su ziyarci wannan ɗaki, manistata a ilaihi sabila, ga duk wanda ya sami iko da hanyar zuwa ga wannan ɗaki. Wa man kafara, wanda duk ya butulcewa Allah, ya yi ƙememe, ya ƙi ziyarar ɗakin Allah a halin yana da iko, fa inna Allah ganiyun anil alamin. Allah ya wadatu ga dukkan halittu ma in ba su je aikin hajji ba, balle shi kaɗai dan bai je ba. Wannan ita ce aya ta 97 a cikin Suratu Ali Imran. Bayan nan Imam Bukhari sai ya biyo baya da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin wannan shine abin da aka san mu da shi mu ahli sunna.
Mu ahli sunna dama Qur'ani da hadisai su ne hujjar. Don haka da ya kawo Alqur'ani, sai kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce: haddathana Abdullahi ibn Yusufa, akhbarana Malikun, an Ibn Shihabin, an Sulaiman ibn Yasarin, an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala. Imam al-Bukhari ya samu wannan hadisi da isnadin nan nashi da kaji ya koro har zuwa sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara musu yarda. Abdullahi ya ce: كان الفضل رديف النبي صلى الله عليه، رديف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. كان الفضل، fadlu ɗin yaya ne ga Abdullahi ɗan Abbas. Fadlu ɗan Abbas shine Hausa ke cewa falalu. Falalu, fadlu ne mai daraja, mai ɗaukaka, shine sai Hausa su ce falalu. Kana alfadlu radifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fadlu yana bayan manzan Allah akan abin hawa. Faja'at imra'atun min Khath'am, sai wata mace ta zo daga cikin ƙabilar Khath'amawa. Kun ji hadisin da muke ishara akai. Faja'ala al-fadlu yanzuru ilaiha wa tanzuru ilaihi. Sai Fadlu ya rinka kallanta, ita ma tana kallon shi. Jama'a, wannan zamanin sahabbai kenan, balle yanzu a lecture theater. Ta yi jambaki da gazal, tun ƙarfe 4 na asuba suke tashi. Duk inda ruwa yake a jami'a sai ta ɗibo, sai ta yi makeup, sai ta gyara ko'ina, sai ta duba a ɗaki, sai ta juya ƙawayenta, sai sun duba ko'ina ya yi, sannan ta fito ta zauna kusa da kai. Ko sarkin musulmi ne kai? Kana jin wannan sahabi ne, kuma wannan sahabiya ce, kuma a gaban wa? A gaban Annabi. Kuma a ina? A Makka. A Makka a ina? A Mina, inda ma ake jifan shaidan din. Ba shaidan na ma ana jifan shi. Ka duba, tana kallon shi, yana kallonta. Ko kun fahimta jama'a? Wai yanzu sai a ce a'a, ku kun cika zafin addini, ku bar su. Ƙarya ne wallahi. Wannan irin secular system ɗin da aka kawo na karantar da 'ya'ya a makarantu, wallahi buɗe hanyar ɓarna ce, sai wadda Allah ya tsare, kuma 'yan kaɗan ne daga ciki. Amma kowace ce ita kuma bata wuce wani ya latsa ta ba, bata wuce wani ya harassing ɗin ta, mata barazana in bata yadda kaza ba, ba za ta ci jaraba ba, in bata yadda kaza ba, ba za ta yi graduating ba, in ba, in ba, in ba, in ba. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka ku lura da waɗannan abubuwan jama'a. Mu musulmi ne, so addinin musulunci shi yake jagorancin komi namu. Bai kamata kawai saboda mun yi boko idan mu ya rufe ba. Kana ga gashi Fadulu yana kallanta. Fadulu sahabi ne, matsayin kani yake ga Annabi, kuma a goye ike akan raƙumi bayan Annabi. Watan zuru ilaihi, yana kallanta tana kallon shi, yana kallanta tana kallon shi. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر. Sai manzon Allah ya rinka juya fuskar Fadlu zuwa ɗaya gefen, ba so ɗaya ba fa, sai juya kanshi can, kuma sai sake juyawa yana kallon haka. Wannan a wurin Annabi kenan ake yin wannan. Aminan da shaidan jifan shi ma ake, balle a cikin lecture theater ku, wanda sai ta dubi kai mai imani ma sai ta ce kafi lafiya, kusa da kai za ta zauna, ba za ta zauna cikin waɗancan 'yan iskan da suka yi fati jiya ba. Wallahi kuwa barazana muke fuskanta iri-iri game da addininmu, game da aƙidanmu, game da tarbiyyarmu da 'ya'yanmu da komai. Kayaninmu a yadda muke yana cikin haɗari. Akwai yiwuwar mu tabbata haka, ko akwai yiwuwar mu lalace. Muna fuskanta haɗari da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. That is the consequences of the secularism. Shine sakamakon duk tsarin da aka ce God has no intervention in our day-to-day affair. A ce ba ruwan Allah da mu, kada Allah ya sa mana baki, ba ruwan sallah yake so mun je mun yi, to mun fito, ba ruwan shi da mu. Shine ma'anar secularism, shine ma'anar secularism. Allah ya kiyaye. Akwai mummunan haɗari. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da na yi citing a cikin lacca da nake cewa zan yi muku. In kun san wata, ba ku san wata ba.
In kun san wata ba ku san wata ba. Kafirai sun shiryo hanyoyi, suka ga sun bubbuge musulmi, sun raunata musulmi, amma sai suka ga musulmi sun sake farfadowa. Sai suka ce to gaskiya musulmin nan in sun san wata to ba su san wata ba. To daga cikin hanyoyin da aka biyar da za a ruguza musulmi, ruguzawa ta dindindin in ba Allah ne ya tsare mu ba, shine amfani da mata. Amfani da mata ko ina, a fagen siyasa, a fagen ilimi, a fagen talla, kasuwanci, a fagen ko'ina amfani da mata. Ka dubi 'yan draman nan yanzu yadda ake yaudarar su. Shekarun baya suna cewa wayar da mutane kai suke yi. Yanzu su da kansu sun tabbatar da su kansu 'yan iska ne, don ba wadda za ta zo ta ce ta zo wayar da kai, saboda irin iskancin da suke yi. Bayan shekaru kuma fa sai a jefar da ita gefe guda saboda ta tsufa, don ba ita ce 'yar autan mata ba, wata ta taso, yanzu kuma ita ce ake yaudara. Ina daraktan fim, ina producer? Da da kin yi sallama sai a ce a ki shigo mana ke, a'a ya za ki sai kin yi sallama nan ki shigo mana. Yanzu bayan shekara 8 an gama da ke, shikenan wasu sun taso. Sai a zo da Allah hajiya kin matsa mana muna cikin aiki. A Alhaji baka gane ni ba, ni ce wancan fa. Ice eh to kina ganin ana aiki, kin san aikin nan ba baki sani ba, ki fita ki jira a can muna zuwa. Da Allah, da Allah yi wa yaran nan magana su shigo. Haka yake faruwa. A lokacin za ta ce za ta yi nadama, a lokacin za ta yi nadama. Wata ta zo wurina shekaru 10 da suka wuce, su ake yaudara da can ana drama da su saboda zafin kai. Tun da take ba ta taɓa auren musulmi ba, saboda lokacin suna ziga ta kanta ya waye, ta aure ta auri Kirista, suka ɓata, ya kwashe 'ya'yan ya zuba su cikin addinin Christianity, ya mai da su suka zama devoted Christians, suka dukufa a cikin addinin Christianity. Bahaushe ya ce put bakanuwa. Ta sake auren wani shi ma Kirista, saboda lokacin ita tana nuna kanta ya waye, ita ba magana bambancin addini, ita kanta ya waye, ba magana bambancin kabila, ita ba abin da ya dame ta. Nan ma ta sake zuba mu wannan 'ya'ya. Shine ta zo tana damuwa yanzu wai ta yi nadama. Yanzu ita a rayuwarta ba ta taɓa auren musulmi ba, a rayuwarta ba ta taɓa haihuwar musulmi ba, kenan wace irin rayuwa ta samu kanta? Yanzu kuma ba musulmin da zai aure ta. Shi ta zo neman shawara da tattauna yaya kaza kaza. But abin da yake da ciwo shine a nan ƙasa Hausa dai jama'a, ba ɗan da ya tashi ya lalace wanda manya ba su zaunar da shi sun nuna mai ba. A nan ƙasa Hausa duk wanda kuka gan shi ya lalace, to an samu dattawa ko malamai ko iyaye sun zaunar da shi sun nuna mai. Amma a lokacin sai yana jin a'a, shi ya san, he knows his ways, ya san yadda zai kakkauce duk haɗarin da ake hange. Rayuwa kamar ƙwaro ne jama'a da yake akan ƙwarya, da ya ga ka gan shi sai ɗauka da gudu sai nan gefen ƙwaryar, da ka juya ta fa. Haka rayuwa take maka. So da haka matasa, in aka ce kar ku yi kaza, ku tsaya ku duba ku gani. Waye ya ce kar ka yi? Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, malaminka, dattawan gari, duk kare nasu. To ya za a yi da kai? Sai a barka, shikenan. Ku je ku gani 'yan drama nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure, tun daga na kudanci har na arewaci. Guda nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure? Duk wadda ka ganta ka aure ta saboda kaga ta yi wata kisisi na, ta yi wani ado, ta yi wani kaza, in ta zo gidanka irin wannan za ta shirya ma, bayan lokaci ta tarwatsa gidan naka. Shikenan ya bugo ta, shikenan. Wata sai ta ce ai dai ta ma taɓa yin auren, shikenan, wasu ma ba su taɓa yi ba. In ta koma director ko producer na fim ɗin, ba ruwan shi da ita, saboda yanzu in an sa ta a fim ma fim ɗin zai ɓaci. Sai dai a ce hajiya e za ki yadda a sa miki farin gashi saboda ki fito a mama?
Sai ta ce, "A darakta, eh, ni din kuma." Ce, "A to ai hajiya, yanzu ki duba 'yan shekara 16 shida, ke shekara ki 30, kuma in muka sa ki a ke ce ai za mu yi asara kuɗin mu, ba za a siya ba." Kuɗi ake nema da ke dama kawai. Wallahi ku yi a hankali. Da haka duk ɗan da ya tashi a arewa ko yadda ta tashi a arewa, mu 'ya'yan dattawa ne kuma mu 'ya'yan malamai ne, ba a ganin mutum ya lalace a anguwa, wallahi a sa mishi ido. Saboda haka ke da kike ji na a yanzu, kina wanka, kina kwalisa, kina fita, wallahi ki rufa kanki asiri, za su kai ki su baro ki ne. Bayan lokaci ba ki da amfani. Kowa ya san Dr. Chima Chikwe, wannan tsohuwar ministan man fetur ta zamanin suwana da suwane, ana ta bata ministerial appointment saboda ga ta 'yar boko, ga ta doguwa, ga ta fara, ga dogon hanci, ga shi ta iya turanci, in ta sa tabarau kyau ta ƙara fitowa, abubuwa komi nata goma da goma. Bayan lokaci shikenan, an taho, an taho, an taho, an taho, shikenan ta tsufa. Me take nema a bata? Magajiya take neman a bata a cikin jam'iyyar PDP. Magajiya shine shugabar mata, women leader. Aka ce a ina, saboda yanzu hanci ya karkace, majina tana zuba, zani take ɗaura, an ta ɗaura sai duwawun ya sukuce, ya yi balance, ba abin da ake so a jikinta. Shikenan, shikenan. Ku dubi Dora, Dora Akunyili, an yi amfani da ita, an biya buƙata kaza, an biya buƙata kaza. Ta rasa me za ta yi, takarar ma za ta yi ko women leader din, lecturing za ta koma ko yaya, duk abin da za ta yi sun rikita ta haka. Don haka ke ma ki yi a hankali da kike zuwa club ko kike zuwa kaza, kuna zama ana tattaunawa, ana shewa, ana kaza. Wannan nonon naki ne ake kallo yana tsaye. Duk ran da ya rissina to za a wartake ki. Wannan kazan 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 naki ne. Daga lokacin da duk waɗannan abubuwan suka saki, to wasu sun taso. Dan namiji sai zamani da mace biyar. Da ya je ya ɗan yi kwalisa, ya ɗan yi kwalisa, shikenan sai sa t-shirt, sai kiga yana rawa, shikenan ya sake dawowa kan layi. Ke kuma fa kin fita daga kan layi. Allah ya kiyaye. Don haka Fadlu yana kallon matan nan, tana kallon shi. Waje ala nabi sallallahu alaihi wa sallama yasrifu wajh al-fadli ila shakk al-akhar. Manzon Allah yana kauda fuskar Fadlu zuwa ɗaya ɓarin. Faqalat ya Rasulullah, matar ta ce, ya manzon Allah, inna faridatallahi ala ibadihi fil hajji adrakat abi shaykhan kabira. Farillar da Allah ya ɗora wa bayin shi ta siyi aikin hajji ta riski mahaifina ya tsufa ƙwarai da gaske. La yathbutu ala rahila, ba zai iya zama akan abin hawa ba. Afa a hujju anhu, ko ya halatta in yi mishi hajji? Qala na'am. Annabi ya ce ƙwarai ya halatta. Wa zalika fi hajjatil wada. Mai riwayar hadisi Abdullahi dan Abbasin ya ce wannan fatawa ta faru ne a lokacin hajjatul wada. To kun ga da wannan hadisi Imam Bukhari yake bayani dangane da wajabcin aikin hajji. A ciki mun ji Annabi bai ce tun da mahaifinki ya tsufa an yafe mai ba. Wajabcin yana nan, amma wani ya je mai. Sannan a nan ne bayanin falala da ne magana zai fito ƙarara, wanda ke nuna cewa saboda falalar aikin hajjin bayan wajabci, to wani ya je mai domin dai wannan ladan ya tabbata, tsohon nan ya samu. Babu ƙaulillahi ta'ala. Sannan sai kuma babin da ke bayani akan magana Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya tuka rijalan, mutane su zo, ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Mutane su zo wurinka ya kai wannan ɗaki mai alfarma, rijalan, a tafe akan ƙafafuwansu, wa ala kulli damirin, haka nan su hawo duk wata dabba wadda take da ɗan kwararren kwankwaso, ishara zuwa ga raƙumi. Ka kalli raƙumi za ka ga kwankwason shi a matsa yake ko? To shine damir.
Ma'ana, wasu su taho a ƙafa, wasu su taho a kan raƙumi. Ya'tina min kulli fajjin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za su zo aikin hajji daga kowane kwararo, amiƙin, mai nisa, mai matsatsi, ma'ana duk surƙuƙin duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar wa da wannan ɗaki mutane za su zo su kawo mishi ziyara, komai nisa, komai surƙuƙi, komai tsokin wuri. Mutane wasu su taho a ƙafa, wasu su taho aikin hajji akan abeban hawa. Abeban hawan nan koda ya kai ga raƙumi ne wanda yake gashi nan ka dube shi mai ɗan kwararren kwankwaso, duk za su taho gare shi. To shine ainihin al-Imam al-Bukhari sai fara da ɗabi'a shi, ya ce ainihin fijajan auto liyashhadu manafi'a lahu, mutane su taho aikin hajji domin su shaida amfanin da za su samu ga kansu. Ma'ana, a cikin aikin hajji, jama'a, akwai amfani mai ɗimbin yawa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wallahi jama'a, na jaraba aikin hajji, ban taɓa ganin haɗuwa mai albarka irin aikin hajji ba. Idan kai ɗan kasuwa ne, za ka ƙaru, kanka zai waye. Abin da nan kake sarar shi da ƙyar, sai ka ga ka ga mai kamfanin da ke ƙera wannan abu a ƙasar Indiya kun haɗu, zai kawo kati ya baka. Baka jin yaren shi, baya jin yarenka. Da alamomi na kurmantaka za ku yi magana, amma so yake yi ya jawo ka jika, so yake yi ya turo maka takarda, ya sai maka tiket, so yake ka zo ƙasar shi. Saboda me? Yanzu ya amince da kai ne saboda kun haɗu a wurin aikin hajji. Idan kai ɗalibin ilimi ne, nan ne za ka haɗu da malamai masu tsoron Allah, malaman da kake jin sunansu, kake jin labarinsu, kake karanta littafansu, kake sauraron wa'azozinsu daga nesa. Za ka gansu zassauƙi, suna ƙaunarka, su ne maka fatan alheri, suna ƙoƙarin su ƙara buɗe maka hanyar samun ilimi. Hakanan za ka haɗu da wani a wurin aikin hajji, sai ji ba abin da yake so irin kawai ka auri ƙanwashi. Manafi, amfani iri-iri. Mutumin da a nan ƙasarku ya gagara ka gan shi, sai ka gan shi zai shiga ban ɗaki ya rasa ruwa, saboda a can an mai da kowa daidai da kowa ne. Da ka ɗauki ruwa ka miƙa mai, sai ji daɗi, sai ji sanyi. In ya fito sai ka ga jiran ka yake, to ka shiga ban ɗakin ka fito. Amma shine director general a wuri kaza, shine manaja a wuri kaza, shine oga a wuri kaza. Sai ce, a kasan ne? A ce, ai ni ne kaza. To ga katina, muna dawowa ka zo, ina neman ka. Sai ka tafi ofishin shi a Abuja ko a Sokoto ko a Katsina, daidai lokacin da wasu suna layin za su gan shi, kai kuma ka zama wani bako na musamman, kuma kai da waɗancan duk iri ɗaya ne, maiwa ma sun fi ka. Amma wai ina son ku gane albarka aikin hajji, liyashhadu manafi'a lahu. A wurin aikin hajji ake iya zama malamai da malamai waɗanda ba a ga maciji a fahimci juna, liyashhadu manafi'a lahu. A wurin aikin hajji ne ake zama a tattauna matsalolin addini waɗanda a dawa ne yana tunanin shi fa ba wanda ya isa. A lokacin ne zai ga wanda ya fi shi, yana hujja da littafin wane, to sai ga gawa nan ya zo. Liyashhadu manafi'a lahu. Waɗannan amfani kenan waɗanda ke komowa zuwa ga duniya. Amfanin lahira ko waɗanda dama aikin hajji don haka aka shar'anta shi, to wannan ba su da iyaka jama'a. Lada ne ko ta ina. A wurin aikin hajji ne jama'a za ka je Arafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, Allah sai ya ce wa mala'iku, ku dubi waɗannan bayin nawa, ga su nan sun yi mutsu-mutsu da ƙura, sun yi busu-busu da datti, don me suka taru a nan? Sai mala'iku su ce sun zo ne don neman gafararka. Sai Allah ya ce, ina kafa ku shaida, duk na gafarta musu, duk na karɓi aikin hajjinsu. Manzo Allah ya ce sai shaidan ya juya yana kuka, saboda yana ganin an tara mishi musulmi zalla a wuri guda, ya sa wannan ya yi tsegumi, ya sa wannan ya yi kaza. Dab da Arafa za ta tashi, sai Allah ya ce duk wanda ya halarci wurin Allah ya yafe mai. Shaidan kuma ya yi asara, duk barnar da ya Allah ya cika shi ta da gafara. Wannan yana daga cikin manafi. Ko kun fahimta jama'a?
Sannan kamar yadda Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Kana karanta Alqur'ani, kana jin labarin Ka'aba, kana jin labarin Zamzam, kana jin labarin kaza. Yanzu sai ka ga ga ka a gaban rijiyar Zamzam kana shan ruwa, ga ka a gaban Ka'aba. Duk waɗannan suna daga cikin amfani. Sannan a nan ne in baka da haƙuri za a koya maka haƙuri, ba a makaranta ba, ba a wurin wa'azi ba. Kai ka taka mutum, amma shi zai fara lallashin kai, fara baka haƙuri, ce maka malish malish, min ai daula ya shi, ba komai ba komai, kai dan wace ƙasa ce? Haka za ga soyayya da ƙauna. Kai ka taka shi fa, madadin ya ce malam baka gani ne, baka da hankali ne. A'a, za ga ba haka. A nan ne za ka ga tarbiyya. Wani Kirista ne da ya musulunta jama'a, babban abin da ya ce ya lura da shi shine idan har a ce yau wannan taro na Kiristoci ne, sai ya ce subhanallah, ya ce kusan duk matan da suka je za su dawo da cikin shege. Kalmar da ya mini kenan. Kirista ne mutumin jihar Borno, mun yi makaranta tare da shi, har muka yi makaranta baya magana da ni, ni kuma ban haƙura ba, baya magana da ni. Department ɗinmu ɗaya. Zan ɗauki littafi ko wata makala ta turanci ta addinin musulunci in bashi, sai ya karɓa, amma baya magana da ni. Bai taɓa magana da ni ba, ni kuma ban haƙura ba. Ashe na bashi tarawa yake. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ya riga mu kammala makaranta saboda su shekara 4 suke, mu shekara 5 muke. Yana komawa sai wani babban mutum na jihar su. Ashe direban wannan babban mutum shi kuma yayan wancan ne, shi kuma direban musulmi ne. Aka kai shi ya gaida wannan babban mutum. Kawai sai wannan babban mutum ya ce to kai tun da ka gama makaranta kai za mu sa takarar ɗan majalisar jiha na yankin ku. Ka san haka ake a Najeriya, kai za mu sa kawai. Sai ji an fara ce mishi honorable nan take. Ya ga shi ya zo ya samu aiki inda zai ɗan rinka cin abinci 25,000, an fara ce mishi honorable kuma babban mutum. Shine har sun fita da wan sai ya ce kai gaskiya zai musulunta. Ya ce za ka musulunta? Eh. A kan me? Me ya ce? A kai, ya ce soyayya ta yi yawa ne, zai musulunta. Shi ke ya musulunta. Ah, to da yana wane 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 ba musulmi ma za a je a murɗa ƙuri'a saboda shi, balle kuma yanzu gashi gashi musulmi, to ka gani za a yar gida kenan. Aka je dai aka san yadda aka yi zama. Wallahi ni dai jama'a na gama sa'ayi kenan kan Safa, zan juya Marwa, sai na ji an dafa kafaɗa ta, ya ce Sheikh. Na ce a waye, barka da. Sai ce baka gane ni ba? Na ce a ban gane ka ba. Ya ce kai haƙuri, ni ne mutumin kafa. Na ce a ina? Ya ce a Smith, sunan department ɗinmu kenan, School for Management and Information Technology. Na ce eh. Ya ce ok, ka gane ni ne? Ya ce eh. To ya aiki? Ya ce baka gane ni ba. Ya ce ka tuna shagen yaro da baya magana da kai? Na ce kana bashi takaddun wa'azi baya. Na ce ok, na tuna. Sai ce ai ni ne. Na ce Allahu akbar. Shi ne yake bani labarin yadda aka yi. Ya ce shi honorable ne yanzu, dan majalisa ne, gashi ya taho aikin hajji. Liyashhadu manafi'a lahu. Sai zumunci mai ƙarfi ya kullu tsakaninmu. Wata ran wan shi ya ɗauko shi tun daga Maiduguri sai da ya zo da shi har gidana. To amfanin aikin hajji yana da yawa jama'a, amfanin baya kirgu.